أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina mana barka da wannan lokaci, barka da sake kasancewa tare da ku. To alhamdulillah, a wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV guri ne wanda muka saba bayani game da fannin fa'idoji daban-daban waɗanda suka ɗauka tun daga kan tsirrai, furanni, itatuwa, ganyayyaki, saiwoyi da kuma kauciccika. Duk dai a wannan shafi ko in ce a wannan channel na Gwani Mai Ismi TV mukan yi ƙoƙarin bayani. Baya ga nan mukan taɓo ɓangaren da ya shafi wato sirrukan da ya shafi ayoyin Alƙur'ani, ɗauka daga kan surori zuwa ainihin izu-izu da zuwa sauka na Alƙur'ani gabaki ɗaya, mukan taɓo wasu fa'idoji a ciki. Sannan kuma har ila yau mukan tafi fannin da ya shafi wato ilimin muka, musamman ilimin astronomy, wato ilimin falaki, ilimin hisabi, ma'ana ilimin tafiyar taurari, rana da wata da sauran kawakibu, ma'ana kaukabai, wato planet, duniyoyi da muke da su. Haka kuma fannin da ya shafi ilimin tanjim, wato astrology kenan, shi ma na mukan yi ƙoƙarin yin bayani game da waɗannan ɓangarori. Sannan ɓangaren da ya shafi ilimin ramli, ma'ana ilimin ƙasa, da fannin da ya shafi fassarar mafarki, insha Allahu rabbi duk a wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV zai riƙa ainihin gabatar muku da waɗannan ilimin muka cikin yardar Allah. Sannan baya ga nan kuma akwai fannin da ya shafi a ilimi ko in ce ɓangaren al'ada ta Bahaushe a ƙasar Hausa, ma'ana a adabi na gargajiya na rayuwar Bahaushe, ɗauka daga kan adabin baka, sana'o'i ne, bukukuwa ne, wasu al'adu da Bahaushe ke gudanarwa a rayuwarsa da inda yake rayuwa da sauransu, duka a wannan YouTube channel na Gwani Mai Ismi TV cikin yardar Allah, cikin ikon Allah, idan Allah ya so ya yarda za mu riƙa ainihin gabatar muku. Sannan ina ma masu bibiyar mu albishir, insha Allahu rabbi a cikin 'yan kwanaki ƙalilan, ma'ana mako da za mu shiga, wato sati na gaba, tun daga kan ranar Litinin, muna sa rai insha Allahu rabbi za mu fara gabatar da wasu shirye-shirye da suke da alaƙa da ilimin taurari, ma'ana ilimin falaki da astronomy da astrology, ma'ana ilimin tanjim da ilimin falaki, hisabi da fannin ma ramlin da fassara mafarki, duka gabaki ɗaya. In Allah ya so yarda mun riga mun sami kammala wasu shirye-shirye, insha Allahu rabbi za mu ƙoƙarin gabatar da waɗannan shirye-shirye nan da wasu 'yan lokuta ƙalilan, ma'ana nan da wasu 'yan kwanaki ƙalilan cikin wannan sati ko in ce mako da za mu shiga cikin yardar Allah. Sannan kuma muna godiya sosai da waɗanda suke tare da mu, suke bibiye da mu, musamman ma masu mana subscribing domin samun ci gaba da wasu shirye-shirye da muke saki muke yin bayani, da masu mana liking, da masu mana comment, da masu mana sharing, duk muna godiya sosai. Muna ganin saƙonninku, muna kuma godiya da addu'o'in da ake mana, musamman waɗanda sukan ce sun jaraba ma sun samu biyan buƙata, sun samu natija. Mutane suna da yawa, ba za mu iya karanto kowa sunan shi ba ko mu faɗi sunan kowa, amma dai muna gani kuma akan turo mana da saƙo. Mun gode, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sannan idan kana so ko kina so ki ci gaba da samun wasu fa'idoji masu matuƙar amfani, masu tasiri a rayuwa, musamman akan wannan YouTube channel na Gwani Mai Ismi TV, sai ka daure ko ki daure a danna subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne zai sa duk sadda muka sa wani sirri, ma'ana muka saki wani sirri ko wata fa'ida, ko wani karatu mai matuƙar amfani ko mai fa'ida, za a sanar da kai, ma'ana ta hanyar danna subscribing da kuma ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne zai sa a sanar da kai duk sadda muka saki wani sirri ko wata fa'ida ko wani karatu mai tasirin gaske.
Bayan an danna subscribing kuma aka danna ƙararrawar sanarwa. Sannan kuma muna godiya sosai da waɗanda suke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da addu'a da yabawa da yadda muke gudanar da wasu shirye-shirye da kuma wasu asrar da muke bayarwa, muke taimakawa, musamman ta lambar wayar da muka saba bayarwa wacce take akan shafinmu na WhatsApp da kuma Telegram. Lambar wayar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 sai 89. Ita ce lambar da muke yin amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da kuma a Telegram gabaki ɗaya. To masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya mana maganin duk abin da zai dame mu a duniyar mu da lahirar mu. Alhamdulillah. Yau za mu kalli wata sura ce mai girman gaske, mai matuƙar tasiri, mai fa'ida da yawa, wacce take da ɗimbin alkhairai. Alkhairanta suna da yawan gaske. Ana samun arziki da ci gaba da samun nasarori da izinin Allah. Wannan sura a tartibin surori, in ka ɗauko tun daga kan suratul Fatiha, suratul Baqara, suratul Ali Imrana, idan ka lissafa a sura ta 94, za ka samu wannan sura ita ce suratul Sharhi, ma'ana Alam Nashrah kenan. Suratul Sharhi ita ce sura ta 84 a jerin tartibin surori. Kuma wannan sura tana da ayoyi 8 ne. Wannan sura tana da ayoyi 8 ne, sannan tana da kalmomi 27. Kalmomin da suke cikinta guda 27 ne. Sannan wannan sura tana da harfa guda 100 da ƙwaya biyu. Harfan da suke cikin wannan suran harfa ne 100 da ƙwaya biyu. Adadin sunan Allah Mubinu. Idan ka tara adadin Mubinu zai baka 100 da ƙwaya biyu, saboda mimun 40 ne, ba'un biyu ne, 42 kenan, sai ya'un 10 ce, 52, sai nunun 50 ne, kaga an samu 102 kenan. To 102 kuma shine adadin harfan wannan sura, wato Alam Nashraha tana da harfa 100 da ƙwaya biyu. Sannan idan aka bige ta, aka tare adadinta, aka narke ta da alƙalma na hisabi, a suratul Sharhi tana ɗauke da adadi 12,416. Adadin wannan sura yana ɗaukar 12,416 shine adadinta idan aka narke gabaki ɗaya. To alhamdulillah, sura tana farawa da haka, a suratul Sharhi makkiyatun wa haya thamani aya, wato tana da ayoyi 8 kamar yadda na ce, kuma an saukar da sura ne a Makka. Tana farawa kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika faragab. Wannan ita ce suratul Sharhi Alam Nashraha kenan, wacce take ɗauke da adadi wanda in aka narke a hisabi yake ɗaukar adadi 12,416. To akwai fa'idoji daban-daban da ake amfani da ita wannan sura wajen aiki da ainihin abubuwa da suka shafi buƙatu daban-daban na rayuwa. Da farko ana yin saukan Alƙur'ani mai girman gaske, amma yadda ake yin saukar, ana so a ainihin yi wanka, a sa kaya farare, kuma in so samu ne kayan ya zamanto sababbi, ma'ana waɗanda aka ɗinka sababbi. Sannan sai a sa ainihin turare mai kyau mai ƙamshin gaske, sannan sai a ɗauki wannan saukar. Amma duk in an zo izu ɗaya sai a karanta suratul Sharhi Alam Nashra kenan, adadin yawan harfanta, ma'ana 100 da ƙwaya biyu. Adadin yawan harfanta kenan shine 100 da ƙwaya biyu kamar yadda muka faɗi. Haka za a yi har a samu a ainihin kammala wannan saukar. Ma'ana saukar tana ɗaukar a Alam Nashara, wato idan ka zo duk izu ɗaya za ka karanta Alam Nashara ƙafa 100 da ƙwaya biyu.
To idan ka buga 100 da ƙwaya biyu sau 60, shine zai baka adadin 6,120. A saukar Ƙur'ani ɗaya kana da alam na sharaha 6,120, saboda duk izu ɗaya zaka karanta ta 100 da ƙwaya biyu. Haka ake yin aikin har a sauke Alƙur'ani. Ya danganci adadin kwanakin da za a ɗauka. Ana iya yin sauka a kwana ɗaya ne, a kwana biyu ne, a kwana uku ne, ko a sati ɗaya za a iya kammalawa. Kuma ana yin aikin ana sadaka da abinci da waina da ƙosai, ana ba almajirai sadaka. To wannan jalabi ne mai girman gaske, mai ƙarfin gaske, yana buɗe al'amura da suka kulle, ana samun alkhairi, ana samun arziki cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allahu Rabbi. A sana har ila yau, ita dai wannan sura ta suratul sharhi, wato alam na sharha, ana ainihin rubuta ta. Ana rubuta ta ƙafa 313. Idan aka rubuta ta ƙafa 313, sai a wanke. Idan aka wanke, sai a sami shinkafa, amma farar shinkafa irin wacce ake yin tuwo da ita. Farar shinkafa irin wacce ake yin tuwo da ita, sai a daka ta ta zama gari. In aka daka ta ta zama gari, sannan sai a ainihin sami nono mai kyau da kuma zuma mai kyau. Sannan sai a zuba ainihin wannan rubutun da aka wanke. In so samu ne, ko dai da ruwan sama za a wanke ko kuma a wanke da ruwan zamzam. Sai a zuba ainihin wannan rubutun a cikin wannan nonon da aka hada da zuma, ma'ana asalu da labanu kenan, nono da zuma. Sai a motsa a cakuɗa. To sannan idan mutum Allah ya sa ya wayi gari ranar Juma'a, ana so dama a yi aikin ne a kammala aikin zuwa ranar Alhamis. To in aka kammala aikin ranar Alhamis, ranar Juma'a da safe mutum in so samu sai ya ɗauki wannan nonon nan da zuma da wannan garin shinkafar da aka zuba da ainihin wannan ruwan rubutu na alam na shara 313, sai mutum ya sha. Idan ya sha, sannan sai ya ainihin faɗi buƙatunsa, kuma ana so in za a sha ya zamanto akwai alwala a tattare da kai. To wannan jalabi ne mai girman gaske, kuma sirri ne mai matuƙar tasiri wurin farin jini da samun ɗaukaka da kuma samun alkhairi da haɗuwa da manyan mutane, abokan arziki, da ci gaba a rayuwa, gurin sana'a da sauran wasu al'amura daban-daban da aka ainihin tasa a gaba. Sannan har ila yau ana ainihin yin wurdin ita wannan ayar, ma'ana ana aikin ne a tsawon kwana 8, ma'ana ranar da aka fara to ranar za ta zagayo za a yi aikin. Ma'ana idan aka fara aikin ranar Lahadi, to sai ranar Lahadin ta zagayo za a kammala aikin. Kuma yadda ake aikin, ana ɗaukar aya ɗaya ce. Misali sai ka ce alam nashar halaka sadarak, alam nashar halaka sadarak, za ka yi 1000. Sannan sai ka karanta yati har zuƙu har gadan min kulli makan, yati har zuƙu har gadan min kulli makan, sai kai 1000. Sannan bayan ka yi 1000, sai kai kuma istighfari kafa 1000, ma'ana astaghfirullahi azim, astaghfirullahi azim, astaghfirullahi azim, ko astaghfirullah, astaghfirullah, za ka yi 1000. To haka za ka yi aikin ranar Lahadi. To bayan ka yi aikin ranar Lahadi kuma, sai ya zamanto a ranar Litinin sai ka karanta aya ta gaba, wa wada'ana an kawo wizirak, za ka yi ta kafa 1000. Sannan sai ka karanta yati har zuƙa har gadan min kulli makan, yati har zuƙa har gadan min kulli makan, sai ka yi 1000. Sannan sai ka istighfari 1000. To haka dai ake aikin. In ka fara ranar Lahadi, to ranar Lahadin da zaka ƙara yi ita ce za ta zama kwana 8. Zaka ka samu alam na sharaha kafa 1000 kenan, kuma ka samu istighfari 8000, sannan kuma ka samu yati har zuwa daga min kulli makan, ita ma kuma a kafa 8000. To zaka iya ka fara yin istighfarin, sannan sai ka zo kai alam na sharaha din, sannan sai ka zo kai yati har zuƙuha. Za kuma ka iya fara alam na sharaha din, sannan sai ka zo kai ainihin yati har zuƙuha, sai kai istighfarin a ƙarshe. Amma dai in aka fara da istighfarin, to ina ganin zai fi kyau sosai, saboda a fara kankara zunubai, sannan kuma a shiga ita addu'ar da sauransu. To wannan sirri sirri ne mujarrabi, kuma sirri ne mai girman gaske, Wanda ake samun alkhairi insha Allahu rabbi. Sannan kuma har ila yau ana karanta Alam Nashraha adadin, wato adadin ta kenan, wanda in aka bige na hisabil jamal, in aka tara adadin ta aka narke, to adadin yana ɗaukar adadi ne 12,400, 12,416. To wannan adadin ana karanta Alam Nashraha wannan adadin musamman akan wata muhimmiyar buƙata da ta taso maka, ko haihuwa ce, ko aure ne, ko wani muhimmin abu da ka tasa gaba kake so Allah ya kawo maka gudunmawa ko taimakon Allah domin a samu damar kammala wannan abin cikin sauƙi. To insha Allahu rabbi, idan kai wannan adadin, kai istighfari wannan adadin, ma'ana ana istighfari 12,416 adadin Alam Nashraha kenan. Sannan ai salatin annabi 12,416, sai kuma ka karanta ita wannan Alam Nashraha wannan adadin. To in Allah ya so ya yarda, za ka ga abin mamaki cikin yardar Allah. Duk abin da za a yi na hidima, in wata hidima ce ta taso muhimmiya ko babbar hidima ka tasa a gaba, za ka ga gudunmuwa da taimakon Allah a cikin ƙanƙanin lokaci. In haihuwa ce aka yi haihuwar, da za ka haɗa aikin kafin ranar suna, to duk abin da Allah zai yi cikin sha'anin hidindimu da wasu abubuwa na buƙatuwa. Haka in aure ne, duk abin da za a yi na hidimar cikin yardar Allah, Allah zai yassare cikin ƙanƙanin lokaci kuma cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Za ka ga gudunmuwa da taimako na Allah ta inda baka taɓa tsammani ba ko baka taɓa zata ba. Sannan kuma har ila yau, a duka waɗannan fa'idoji ana so in aka yi a yi sadaka. Sadakan nan kuma musamman in akwai halin da za a yi yanka, sai a samu abin da za a yanka. Shin yankan nan zakara ne ko rago ne ko akuya ne, duk abin da Allah ya hore wanda za a iya yanka, a ainihin sadaukar da naman sadaka tana ɗaya daga cikin abin da ke ɗaga addu'a da kuma tasiri. Sannan haka dafa abinci a ba almajirai sadaka ko a raba ma mabukata sadaka, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo ijaba da kuma nasara da ci gaba a cikin ƙanƙanin lokaci. A sannan har ila yau, a game buƙatar farin jini ko kuma samun musamman ma mace miji wajen aure da makamantansu, idan aka rubuta Alam Nashraha ƙafa uku, wato ɗaya da ‘ya'ya da wasali, ɗaya da ‘ya'ya ba wasali, ɗaya ba ‘ya'ya ba wasali. Bayan an rubuta wannan, sai a rubuta zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal haras zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. In aka rubuta wannan zuyina din kafa tara ake rubuta ta. Bayan an rubuta ta kafa tara, sai a wanke, sannan sai a rubuta fanki kuma ɗabalakum minan nisa'i, sai a tsaya iya nan. Fanki kuma ɗabalakum minan nisa'i, sai a tsaya iya nan, sai a rubuta ta ita kuma kafa 111. Fanki kuma ɗabalakum minan nisa'i, iya nan za a tsaya, sai a rubuta kafa 111, sai a wanke, sai a sami ma'ana da ruwan kwakwa ake so a wanke, sannan sai a sami lalle, sai mace ta kwaɓa lallen da shi, ta yi ainihin yi ƙunshi. To insha Allahu rabi, amma ana so ne ya zamanto in so samu, za ta ainihin kwaɓa wannan ainihin shi lallen, ana so a samu a cikin wani kwano sabo, a samu sabon kwano ko tasa ko wani abu sabo fil a siyo a kasuwa wajen masu sai da kwanoni mai ɗan kyau babba. To idan aka siyo shi, sai a ainihin kwaɓa lallen a ciki. Bayan an kwaɓa an tayi ƙunshin, sai ya zamanto ta wanke kwanan. Idan ta wanke kwanan, sai a sami hatsi a cika shi da wannan kwanan, sannan a sami goro farare da jajaye. A sami farare guda huɗu, jajaye guda wato uku, jajaye uku, farare guda huɗu. Sai a sami suwi irin wanda yara suke tsotso, ko alewa, ko a samu dabino, ko sweet ko alewa ko dabino, duk wanda aka samu, sai a abin nan baya, sai a hada da goron nan da kuma wannan hatsi din. Ana so a sami in dawa ce to ya zama fara, in kuma ana kuma iya zuba shinkafa a cika shi. Sannan sai a sami kuɗi, insha Allahu rabbi. Kuɗin nan shi ma ana so a sami adadin da ya kai akalla ba ƙasar ba ko da guda 11 ne. Misali in ɗari ɗari ne, guda 11 zai zama 1,100 kenan.
Idan dubu dubu ne zai zama 11,000 kenan, ya dai danganta da adadin da mutum zai sa. Sai ya haɗa da wannan goron da wannan kuɗin da kuma wannan hatsin a cikin wannan sabon kwano. In mace ce sai ta je ta ɗauka ta ba almajiri sadaka, mabukaci, duk almajirin da ta fara haɗuwa da shi sai ta bada. To wannan farin jini ne mai girman gaske, kuma insha Allahu rabbi za a sami miji cikin ƙanƙanin lokaci wanda zai zo da maganar aure, musamman ma kafin lallan nan a ce ya gama gogewa ko ya tashi da sauransu. To insha Allahu rabbi za ta ga abin mamaki cikin ƙanƙanin lokaci. Akwai sirrika masu girman gaske na Alam Nashra. Sannan wani sirrin namiji ma yana iya yi, domin wani namijin yakan fuskanci matsalar aure shi ma. In namiji ne zai yi, zai ba almajira ce sadaka, kuma shi ma duk abubuwan da za a sa, za a sa. Sai dai idan namiji ne shi ba zai yiwu namiji ya ɗaura ainihin ƙunshi ba ko ya lalle. Ba zai iya yiwuwa ba, sai dai in ya zama dole ya kunshin, to shi yana iya ɗan sa lallen a ainihin babban ɗan yatsansa. Babban ɗan yatsansa na dama da na hagu ana ɗan iya sa lallen a matsayin ya yi ƙunshi ƙwaya ɗaya, ba sai ya yi ƙunshi gaba ɗaya ko a ce hannu da ƙafa da makamantansu ba. Ba sai lalle ba ya yi shi kunshin hannu gaba ɗaya da ƙafa ba. In kuma ma kunshin a hannun shi na dama da na hagu ba zai iya yi ba, bayan ya yi waɗannan rubutun gabaki ɗaya da sauransu, to zai iya ainihin wankewa. Idan ya wanke, sai ya ainihin samu turare mai kyau mai ƙamshi ya ɗiga a ciki, sannan sai ya shafe jikin shi gabaki ɗaya. Ma'ana, zai bar shi aƙalla ba a ƙasara ba, ya riƙa amfani da shi aƙalla tsawon kwana 7. Kullum da safe bayan ya yi wanka sai ya shafa kamar matsayin man shafawa ko kuma a matsayin ma'ana shafe jikinsa gabaki ɗaya. To namiji zai iya yin amfani da shi akan haka, amma mace an so ta yin ƙunshi, ita mace aka fi buƙata. Akwai wasu fa'idoji daban-daban na surati sharhi Alam Nashra, wanda akwai hatiminta da wasu yadda ake dafa ma'ana farar zakara ko farar kaza da hatiminta da mahaɗai da ake yi na jalabi mai girman gaske da samun alkhairi da buɗi, wanda insha Allah rabbi nan gaban hali ya bada muka samu dama za mu ƙara warware wasu fa'idojinta, za mu ƙara yin bayani kuma da wasu karatuttuka da muka ce in Allah ya so yarda za mu ƙara ƙoƙarin yin bayani a nan gaba kaɗan da za mu fara cikin makon da za mu shiga cikin yardar Allah. Saboda haka daidai muke ƙara tabbatar da mutane cewar insha Allah rabbi duk masu sha'awar samun fa'idoji da kuma wasu asrar da muke magana, a yi ƙoƙari a yi subscribing, ma'ana a danna subscribing sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne zai sa duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida, za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar mu da muka saba bayani akan ta, ta shafin mu na wato zan iya cewa WhatsApp da kuma Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke amfani da ita a shafinmu na WhatsApp da Telegram. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya ba mu ijaba akan dukkanin al'amuran da muka tasa gaba, ya mana maganin duk abin da zai dame mu a duniyar mu da lahirar mu, ya kuma taimake mu a kan duk al'amuran da muka tasa gaba na alkhairi. Saboda haka a ci gaba da kasancewa da Gwani Mai Ismi TV. Masha Allah.